Ina jin daɗi. Ina kuma na gode wa Allah da ya sa har muka gama aka iba na samu wannan kuɗi, ban ci bashi na zo aka ci
In the heart of Birnu community, Tafawa Balewa Local Government Area of Bauchi, lies an inspiring story of transformation. This is the story of Umma Shehu, a mother of nine who once never held more than 5,000 naira in her life. Today, she proudly has savings of over 2.4 million naira. How did this happen? Through the Women's Voice and Leadership Project, a life-changing initiative of FOMWAN supported by Action Aid Nigeria. The Women's Voice and Leadership Project introduced the Village Savings and Loan System, a simple but powerful idea. Women come together to contribute money weekly according to their ability. Over time, these contributions grow into life-changing sums.
Wata tana da hannun jari biyar, wata biyu, wata uku, wata 20, 30. To idan muka haɗa wannan kuɗi gaba ɗaya, dama mun yi shi serially ne, sai mu duba idan kina sa 5,000 ne, za a baki loan na 5,000. In kina sa 200, za a baki loan na 5,000. Idan kuwa kina sa 400 ne, loan na 10,000. Ya danganta da haka za mu yi ta baki wayannan, da mu ba da wannan loan ɗin na tsawon sati 4. To in dai za a baki kamar 5,000, za ki bada 500 ajiyar ki kafin a baki wannan 5,000 ɗin. Idan kika je kika juya sati 4 kina juyawa, duk abin da kika samu naki ne. Za ki dawo da wannan 5,000 da aka baki ne, sai a rubuta. A ranar za ka samu wasu an ba su 100,000, ya danganta da yawan abin da muka tara a wannan rana ɗin.
Ni dai a ma'aikaciyar mai ƙaramin ƙarfi ne, amma ina iya saka ₦10,000 duk wata. Ina ajiye ₦10,000. To idan na ajiye 10,000, muka ajiye wata ɗaya, wata 2, a cikin wanda muka taran sai a zo a ɗauka, sai a ba mu wata ta je ta ja jari, ma'ana kamar loan kenan, amma babu riba a ciki. To idan aka bani ₦50,000 misali, tunda ina saka 10,000, farko da a fara da 20,000 ne, sai a je 30, a je 40, har a je 50. To idan aka bani ₦50,000, zan tafi dan je na yi kasuwanci na da wannan ₦50,000 ɗin, amma zan ajiye riban da zan samu, ba zan ba mu wani bane, zan bayar ne a ajiye mun a asusuna. Muna kiran shi my saving. Sai in ajiye, a ajiye mun shi a asusuna, amma bara a bani a ranan ba, kuma bara a bani a ranan da na bayar da wannan, na dawo da wannan kuɗin da aka bani na loan ɗin ba. In muka gama, mukan yi a shekara ɗaya, mukan yi a wata 10. To na wannan shekaran a wata 10 ne. To sai ranan da idan aka gama, za a zo a duba sunana Fa'ida Hassan, ina yin saku ₦10,000, an bani loan so biyar, ₦50,000 50,000, an ban so biyar, ina ajiye my saving ɗina 5,000 5,000. To sai in dawo, in na dawo da ₦50,000, gashi nan da riba na ni na kaina 5,000, dan dawo da 55,000 kenan. To idan aka zo za a ƙirga iya adadin sakun da na yi, sai a bani, sai a ƙirga iya wannan my saving ɗin da na ajiye ɗin, shi ma sai a ƙirga, sai a bani shi.
Da nakan sa 200 ne, yanzu ya kai duk wata, duk sati nakan ajiye 5,000. Duk sati nakan ajiye 5,000. Wannan kuma da muka fasa, duk sati nakan iya ajiye 10,000. Amma farko da na fara da 200 na fara. Na zo na dawo daga 200 na dawo 2,000, na dawo 5,000 5,000, amma wannan yanzu muka fasa 10,000 10,000 nake ajiyewa duk sati. Kuma da abin da nake samu na manja.
After just 10 months of saving, the women of Bununu came together for their share out day. The result? Extraordinary. Over 73 million naira was shared among 28 groups involving 700 women. The atmosphere was filled with joy, pride and hope.
Gaskiya yau ina jin daɗi. Na gode wa Allah da ya sa har muka gama aka iba na samu wannan kuɗi, ban ci bashi na zo aka karya. Da wannan kuɗi shi ɗin ina jari da shi. Ina siyan buhun waken suya, ina siyan jaragun man gyaɗa. Shi nake juyawa da shi ina ba mata.
Kwana 7 suke yi. In na ɗauka ma loan ɗin daga nan haka nake yi in bayan su wake da man gyaɗa, sai ina raba musu kwana 7. Samu ina yin sana'a su keke nake, ina ɗauko jarkan man gyaɗa, ina siya in waken mudu 10 in na siya a sati ya ƙara. Da aka kafa wannan ƙungiya kuma ina samun tallafi daga wurin bashi haka ana juyawa, to sai ina fita musu bashi ina ƙarowa. Sabila da wancan lokaci baka da kuɗin da zan je in siyo shi da yawa, sai zan je in ɗauko in ba da rabi a ban rabi, wani kuma zan je in ɗauko. Sabila da sauran mu na mata ya ta'allaka da sai an yi a baka, to sai in ɗauko bashi, in an bani sai in yi. A yanzu kuma in dai aka bani loan ɗin, to sai in je in bayar ni in saro da kuɗi na a saboda ci gaban riban yi yawa. Sai an bani sai in ne kusan zan mayar wata guda ya yi kamar sati 3 ya cika, to bai ban daina rabuwa, ai ina haɗa sai in mayar musu, in an zo an bani sai in sake saro. Sai na ga canji sosai a rayuwa da yara gaba ɗaya, sabila da ina samun kuɗin yana ɗan shigowa, yanayin inda nake ba su kayan in sun kawo, na samu ci gaba sosai. 100% taimakekeniya ya zama wajibi. Sabila da yaran kaga suna da yawa, yanayin karatu idan ka zauna yaran ba za su yi karatu ba. Yanzu an dawo can ga uniform wanda ya musu ya ƴan ƙanana nan za ka sa su aka yi su a kai su makaranta. Kuma kaga bana babu yanayin wahala na haka. Da a baya ne a ce bara sai a ce a haɗa taimakekeniya, abinci yanayi na gida dole. To akwai karatun 'ya'ya ya zama dole da haka yi musu za su.
The system has touched the lives of countless women.
Asali ma ni zan iya baka amsa da cewa wannan ƙungiyan ma 'yan albashi ya dace ma'aikata a yi shi. Saboda ma'aikata mu mun depending ne dama zalla aikinmu muke yi, mun depending da kuɗin salarynmu. Ba mu wani kasuwanci, ba mu wani komai, sai idan wata ya yi a biya mu kuɗi mu je mu kashe wutan gaban mu, mu biya damuwoyin kanmu. Rayuwar ma'aikaci ya dogara akan kuɗin salary baya isan mu isasshe. Saboda mun zauna mun yi zama mu ma'aikata, muka ce ya cancanta kar mu dogaro da iya wannan kuɗin albashin saboda ba zai ishe mu ba. Don kamar yanzu idan muka ɗauka yanayin tsadar rayuwa da Ubangiji ya kawo mu cikinsa, in muka ce mun dogara da iya albashin ba zai ishe mu mu yi abubuwan da zai samu mu ci gaba ga 'ya'yanmu ga iyayenmu ba. To don haka shi yasa muka nace maka wannan iya albashin ba zai ishe mu ba. To da wannan Hajiya Zainab Shehu Kulu da ta kawo mana wannan magana na ga wani ƙungiya da mu yi asusu mu dinga tarawa ma kanmu babu kuɗin ruwa a ciki. Sai muka ce to mun yadda, mun bi ta, insha Allahu za mu yi amfani da mu yi tarayya tare da ita don mu gudu tare mu tsira tare, don taimakon kai da kai ne. To don haka sai muka yi amfani muka wayar da 'yan uwanmu ma'aikata.
These women testify that with financial independence, peace has returned to their homes. They now support their husbands, reducing family tension and strengthening bonds.
Alhamdulillahi, ya canja min rayuwa. Na farko ya canja min mu'amala na da mijina. Saboda dama idan aka yi albashin nan, shi ma ɗan albashi ne, baya isan mu. Ya kasance yanzu idan na zo na karɓi wannan loan ɗin, na je ina kasuwanci da shi, ba na sauraron shi ba ni kuɗin cefanen kayan miya. Zan taimaka in ya zo, a ina kika samu? Sai na ce ai wannan ƙungiyan mun nan shine da aka bani loan sai nake juyawa da shi, sai na samu, shine har nake samun dan mana a kayan miya da shi, sannan kuma ga wani ajiya na na daban. To kaga har ga Allah ya canja min rayuwa na, kuma ya sa ni na saba da mutane ɓangaren kasuwanci. Na samu ina mu'amala da mutane, yanda zaka zauna da mutane ma ka san sai ka iya. To ya koya min yanayin zama da mutane.
Da ana samun saɓani sakamakon mata komai mukan zauna maza su mana ne. To saboda shiga cikin wannan ƙungiya da mata ta yi, za ta ga wance tana juyawa tana samu, sai ita ma ta shiga harkar kasuwan kawai. Ita ma tana juyawa kuma da yardar mijin. Yana ɗaya daga cikin dokokin mu, sai mijinka ya yarda, sai wanda kai yake kake riƙe da shi, wanda yake riƙe da kai ya amince da shigarka kafin ka shiga. Har ya kai matsayin da yawa yawan matan ma suna zama wa mazajen ne, wasu kuma sun goya juna ne, sun yi haɗin gwiwa, wannan ta kawo 1000, shi ma ya kawo 1000, ana zuwa musu. Lokacin da ake buƙatar nan ta karɓo ta raba musu, lokacin mayarwa ya kawo su kawo, ko su tattara su kawo. An samu zamantakewa mai muhimmanci a tsakanin mazaje da iyaye.
Tun da na fara wannan abin, ni ina ji dan iya ce maka ban ga ranar da na samu matsala wai da shi har wani ya ji mu ba, saboda ba ni tambayan shi. To ni gaskiya ni na ga amfanin wannan abin sosai.
Beyond personal empowerment, these women are giving back. Their collective savings have funded community projects, constructing a school toilet, purchasing a tire for the community vehicle that conveys the dead to the graveyard, and covering an open well. Act of service that uplift their entire community.
These women are really empowered. The story wasn't the same when we started, because by mere looking at them, we really saw the changes in them. We saw the happiness, how jovial they are, and we saw how empowered they are, because the way they are speaking, you know that these women had really had a change in their life. The future of these women will be much, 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 you know, better than what they are today, if they could, you know, have the opportunity of, you know, getting more loans, maybe from the state government, or if they will have, you know, another donor support that will empower them the more so that they go into well-established businesses. These women will really make it.
Really, it's a wonderful initiative. The FOMWAN Bauchi State and the FOMWAN Tafawa Balewa Local Government, what they are doing is a great achievement which we have not ever seen it among the group of association and so on. So we really appreciate what they are doing. Are ready to support all what we can.
From despair to dignity, from empty pockets to millions saved, the women of Bununu have shown that unity, resilience and empowerment can achieve. Their seeds of savings have yielded a harvest of hope. This is just the beginning for Umma Shehu, for her nine children, and for 700 other women who today celebrate freedom, empowerment and a brighter tomorrow.